Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Mutane dai daban-daban dai sun rubuto, sun ga rubutun, amma ni ban ga rubutun ba, sai dai an gaya mu abin da ke ɗauke da shi. Cewan na ce wai bana goyon bayan a kafa kasan Falastinawa. To kuma sai na ji kai kuma tambayan kana cewa wai bana goyon Falastinawa ne. To kai da ka ga rubutun, me ɗaya ka rubuta akan bana goyon bayan Falastinawa ne ko bana goyon bayan a kafa ƙasar su? Me rubutun yake ɗauke da shi?
Abin da rubutun ya wallafa shine bana goyon bayan ƙasar Falastinawa saboda yawancinsu 'yan bid'a ne da 'yan
To wannan magana ta ko'inan ta ƙarya ce. Kuma alhamdulillah, ni godiyan da nake ma Allah shine sau da yawa makiya daga 'yan bidi'a da mahasada sukan ɗauki magana ta ko su juya ta, ko kuma ma abin da ban faɗa ba su ce na faɗa. Amma alhamdulillah, daga baya idan na fito na bayyana abin sai su ji kunya, har ya zanto su gagara yin magana. To wannan wata ni'ima ce ta Allah, wata ɗaukaka ce. Sai bayan an maka ƙarya ko an maka sharri ko an karkatar da maganan ka, idan gaskiyan ta bayyana, sai wanda suka yi ta bakin su ya mutu kuma su gagara magana. To wannan ma abin da zai faru kenan. Ni ba inda na ce bana goyon bayan Falasɗinawa ko bana goyon bayan kafa ƙasar su. Babu a cikin huɗu ba na, babu a cikin rubutu na, ba cikin bayani na, sharri ne. Kuma idan na faɗi haka ma, ai na warware kaina, domin akwai huɗubobi da na yi da yawa a shekarun baya can, da ma alkanutu da na yi kan Allah ya ba wa Falasɗinawa nasara akan faɗin da suke Isra'ila, har nake cewa mai yiwuwa Allah bai karɓi addu'an da muke yi wa Falasɗinawa ba ne saboda waɗansu laifuffuka irin nasu. To akwai bambanci tsakanin goyon baya da cin nasara. Ni duk magana da nake cewa Falasɗinawa ba su ci nasara ba kuma zai musu wahala su ci nasara saboda laifuffukansu. To wannan kuma ba yana nuna cewa bana goyon bayan su su kafa ƙasa ba. Aini alhamdulillah, godiyan da nake wa Allah, ni zuciyata tana ƙin zalunci kowane iri ne, ko da ba musulmi ba ne, ba na so in ga an zalunce shi. Sai sa lokacin da ake gwagwarmaya a Afirka ta Kudu, baƙaƙen fata da Turawa, ai na goyi bayan baƙaƙen fata saboda zaluncin da ake musu, an ƙwace musu ƙasa, ana musu mulkin mallaka, ana nuna musu bambancin launin fata, wajen mota a ji kyamansu, wajen makaranta a ji kyamansu, da sauran wuraren taruwan jama'a. Ce wannan abu zalunci ne. A matsayinsu na majoratin mutanen Afirka ta Kudu, ai ba musulmi ba ne. Amma saboda zaluncin da ake musu, na nuna goyon bana gare su. To idan ya zanto wanda ba musulmi ba baka so a zalunce shi ba, to ya ko mutumin da yake dangana kansa zuwa ga musulunci, ko da wannan musuluncin da yake yi ba daidai yake yin sa ba, akwai bid'a a ciki, kila ma za ta kai zuwa ga shirka, ko ya sani ko bai sani ba. Kaga ba da kai ka fifita kafiri ko ka fifita wanda ba musulmi ba a kansa, wato in fifita Yahudawa a kansu, ai wannan ya saba ma tunani na hankali, ya saba ma kuma tsabtataccen hankali. Irin wannan tunani din. Saboda haka nan, Malam Abu Nusaiba,
Na'am ya Sheikh.
Wannan magana ƙarya ce. Ai ga mutanen Rohingya nan a Bama wadda ake cutar da su, wadda kusan ni ban ma san mecece aƙidar su ba, amma saboda zaluncin da ake musu har na yi huɗu ba na ragargaji gwamnatin Bama ta Aung San Suu Kyi, wadda azzaluma ce, wadda da lokacin da ake mata zalunci ita aka tausaya mata, ita kuma ta kama zaluncin waɗannan musulmi na Rohingya. Saboda wannan magana masharranta ne, 'yan bidi'a ko kuma mahasada suka ɗauki wannan magana suka rubuta ta don su haɗa ni faɗa da ainihin sauran awam na mutane, sauran generality na mutane. Wannan shine.
Na'am ya
Idan su 'yan bidi'a ba sa yi mana adalci, to ai mu ba dai hana mu yi wasu adalci ba. 'Yan bidi'a za su iya haɗuwa da kafirai ma su yi wasu abubuwa na bidi'arsu, amma ba su iya haɗuwa da Ahlus sunna su yi abin da shari'a ma ta zo da shi. Amma duk da haka ba mu taɓa cewa Da a zaɓi wadda ba musulmi ba, ai da a zaɓi musulmi gara a zaɓi wadda ba musulmi ba. Ba mu taɓa faɗan haka ba. Ba mu taɓa haka ba, amma su suna faɗa. Babban malamin su ya faɗa, ya ce da a zaɓi wani musulmi gara zaɓi wadda ba musulmi ba. A lokacin da in suka ga cewa kenan wani musulmi mai ɗan alaƙa da sunna ya fito a siyasa, to sai su ce gara zaɓi wadda ba musulmi ba da a zaɓe shi da shi, saboda wai yana aibanta shehunansu. Amma ana aibanta sabon manzo Allah ba ruwansu, ana zagin matan manzo Allah ba ruwansu, 'yan Shi'a suna yi ba ruwansu, su shehunansu ne a gabansu. A sakamakon ya ce da a zaɓi musulmi ma gara zaɓi wadda ba musulmi. Amma mu ba mu haka. Kamar yadda na ce, da aka ga su ma suna yin waɗansu abubuwa da wadda ba musulmi ba, kamar yanzu irin maulidi ɗin nan, za ga sun haɗu da Kiristoci suna yi. Amma mu ko a Arfa, idan ɗan bidiya ya zo ya ga mun shiga khema, ko a Mina, in ya leƙa ya gama, da ga ya bar kheman but ya batta. To me ka gani? Saboda hakan nan wannan maganganu tasu ce ta sharri suke so su yaɗa. Saboda hakan nan akwai dogon bayani da nake so zan yi akan matsala ta Palestine ɗin nan. Ban sani ba zai mana a wannan lokaci guda ko kuwa sai mu dami ainihin turmi biyu.
A inda so samu ne da ka haɗa bayanin, saboda abin duk ya tafi dai a lokaci ɗaya, mutane su fahimci asalin maganar taka. Dan maybe kila a cikin bayanin naka za ka ƙara fito da wasu abubuwa.
To, Malam Abu Nusaiba, a huɗu ba ta da na yi, ina jin kila a nan ne suka zaɓi wata magana suka karkatar da ita. Ta ran Juma'a lokacin da muka buɗe sabon masallaci a wata anguwa nan garin Bauchi, wadda wani bawan Allah ya gina masallaci, ya bani masallaci ya ce in sa ɗalibi na yi Juma'a wurin, muka je muka buɗe. To a lokacin na kawo maganan Falastinawa, wadda na ce daga cikin babban abin da yana su cin nasara, ka san dama ni cin nasara na yi magana a kanta, cin nasara ne.
Kwarai da gaske.
Ba wai a'a ko bayan goyon bayan su gina ƙasar su ko kar su gina ba. Magana ta gaba ɗaya kacokam ta taru ne akan rashin cin nasarar su da kuma sabubba da dalilan da yasa suka ba samu nasarar ba na ambace su. Har magana addu'an da ake musu wajen sama da shekara 50, amma Allah bai karɓa ba. Wanda har nace kuma addu'a dama tana da sharuɗa kafin a karɓe ta. To a ciki na yi maganar cewa bid'a ta taimaka rashin cin nasarar su, kuma na yi bayani filla filla akan wannan bid'a ɗin da tana cin nasara. To yau zan ƙara abubuwan da ya sa ba su ci nasara ba. Shine akwai mummunar aƙida da aka cusa a cikinsu. A cikinsu aka samu akwai mai aƙidar ba Allah ma, ana wannan gwagwarmayar da shi. A cikinsu akwai mai aƙidar Isa ɗan Allah ne, Kiristoci kenan, suna nan ciki. In ka dubi Nana Asharawi, wadda ita sakatariya ce janar ta Yasar Arafat, shugaban ƙungiyar na farko, ai Kirista ce. Kuma shi kansa Yasar Arafat, duk lokacin da za a yi Kirsimati a Baitul Laham da shi ake yi, da shi ake yi. Musulmin kirki zai je a Kirsimas da shi?
Gaskiya.
Na ce ba wai musulmin kirki zai je, ya haɗa addini biyu kenan, da addinin Musulunci da addinin Kiristanci. Da shi ake zo ake yin Kirsimat. Duk ranar Kirsimat ana ganin sa, shi Yasar Arafat, wanda ya mutu a 2004, wanda Yahuda suka zama sanadiyar mutuwarsa. Matarsa ma Yahudiya ce. Sannan a cikinsu akwai liberaliyin, wato bi ma'ana akwai ashiyu'iyin, akwai 'yan gurguzu, akwai 'yan communist a cikinsu, akwai ba'athiyin a cikinsu, akwai 'yan socialist a cikinsu. Duk wasu ƙungiyoyi na munana aƙidu aka same su a cikin wannan gwagwarmaya ta ƙoƙarin kafa ƙasan Falasɗinu. Akwai kuma wasu niyyar jihadi 'yan kaɗan a cikinsu, ahli sunna, amma ba su da yawa, they are very few a cikinsu. Sai zanto jihadin, ko kuma mu ce gwagwarmayan ƙasar, samar da ƙasar Falastinawa take daura da daura da Falastinu da Isra'ila, ta kasa samuwa saboda munanan aƙidunsu. Sun nuna babu Allah cikin tafiyar tasu. Yawancinsu waɗanda suka yarda da Allah 'yan kaɗan ne, su ne ahlus sunna a cikinsu. Akwai su amma ba su da yawa. To kuma ka su ne ahlus sunna cikinsu, akwai su amma ba su da yawa. To kuma kaga abin da babu hannun Allah ciki, dan Allah ya cire hannunsa, ai Allah ya adalci.
Gaskiya ne.
Tunda an nuna ba hannunsa a ciki.
Idan ma sun ci nasaran, ba gwamnatin musulunci za a kafa ba. Tare da cewa akwai wani shi'ar da suka ɗauka, wadda wannan shi'ar na yaudara ce. Sun ɗauki wannan shi'ar ɗin nan ne, wato wannan symbol, wannan alama ɗin, sun ɗauke ta ne daga wajen abokansu, ‘'yan uwansu, waɗanda wasu daga cikinsu suke da aƙida irin tasu, shine aƙida ta Ikhwanul Muslimun. Aƙidar Ikhwanul Muslimun sukan saka cikin shi'ar nasu, wato alamansu, cewa Allahu gayatuna, cewa Allah shine manufansu, wato Allah suke nufi. Wa rasulu qudwatuna, suna ce manzo Allah shine abin koyin su. Kaji abubuwa guda biyu. Na uku suka ce alqur'anu dasturana, Qur'ani shine constitution ɗinsu. Suka ce kuma wal jihadu sabiluna, suka ce yin jihadi shine hanyar su. Kaji nawa kenan? Hudu. Na biyar suka ce wal mautu fi sabilillahi asma matalibina, suka ce mutuwa wajen hanyar Allah shine mafi abin da muke nema. Wannan Ikhwanul Muslim su ma suna da wannan shi'ar din. Su ma 'yan Hamas akwai da suke da wannan shi'ar, amma duk ƙarya suke yi. Duk wani abu da suka faɗa a aikace ba da ka gan shi ba. Ba Allah ne manufansu ba, ba manzo Allah ne abin koyin su ba, ba Qur'ani ne constitution ɗin su ba, ba jihadi shine hanyar su ba, ba mutuwa shine abin neman su. Wannan duk faɗa suke. Da Allah ya sa sun bi wannan ka alhamdulillah sun shirya. Da sun bi wannan abubuwan da suka faɗa, da shi suke ɗabbakawa, da ma ba su haɗu da masu cewa ba Allah ba, da ma ba su haɗu da 'yan kishin ƙasa kawai ba, da ma su haɗu da masu kishi na Aruba ba, wato masu kishin Larabawa ba. Akwai da yaƙin da ake yi da su kawai don kishin Larabawa ne, a samar da ƙasar Larabawa daura da daura da Isra'ila. Akwai kuma da suke yi don ƙasa, har ma suna cewa husumatuna ma al yahud laysat diniyan. Suka ce su faɗan da suke da Yahudawa ba na addini ba ne, inna ma nuqatilu aw nujahid li ajali al aradi. Suka ce su suna wannan gwagwarmaya ne don ƙasa. To wannan mummunar aƙida da wannan tunani ya sa yawanci musulmin duniya suka ƙi zuwa su ba da jininsu, su ba da dukiyansu a wurin, sai 'yan mutane kaɗan. Saboda yaushe za ka je ka ba da jininka, ka ba da dukiyanka, abinda ko an ci nasara ba Allah ne zai ba hukuncin Allah da a saka a wurin ba, ba shari'a da a kafa ba, ba za a yi aiki da Qur'ani ba ne, a za a yi amfani ne da menene? Da ra'ayin mutane, 'yan ilmaniya da ba ruwansu da addini, 'yan secularism, su da su mulki ƙasan. To wannan ya jawo musu rashin cin nasara. Ka ji maganar da muke ganin dalilan, factors, dalilan da ya sa ba su ci nasara ba, akwai wannan mummunan aƙidu. Cikin su, kamar da na gaya maka, akwai 'yan Shi'a, akwai Ikhwanul Muslimin, wanda Ikhwanul Muslimin ɗin nan wanda ya kabata shine Hassan Albanna, wadda tun wajen 1935 sannan da suka zo suka shiga, lokacin suka zo suka watsa wannan ƙungiya tasu a ƙasashen Larabawa ta Ikhwanul Muslimun. Wanda Ikhwanul Muslimun ka lura kuma aqidanta, yawancin aqidanta ma na kama da na Shi'a. Waɗansu su ma 'yan kishin ƙasa ne kawai, ba magana addini ba ne. To da yawa wannan ra'ayi din, wannan aƙida ta shiga cikin 'yan Hamas, ta shiga cikin ainihin 'yan harkatu Fata, wato ƙungiyar Fata wadda Yasir Arafat ya shugabance ta, wadda ya samo wannan ra'ayi ne a Masar, wadda shi kansa Yasir Arafat ka dubi yana da tsotso, yana da ya zama a Masar. To anan ya samo wannan ƙungiyar. Ya zanto su manufansu ba maganan addini, maganan aƙida ne ko maganan addini ba ne, ba shine damuwansu ba. To ka gaya mai da su ci nasara.
Gaskiya ne.
A wannan gwagwarmaya da suke, da su ci nasara. Kai hatta ma ka tuna tukunna, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Su kansu tsakanin su Falastinawan, daga cikin babban abin da ya hana su cin nasara akwai ƙungiyoyi a Ahzab, ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi da yawa a tsakankanin su wadda kuma suna faɗa da juna. Yanzu ka dubi abin da ya faru a tsakanin ƙungiyar Fata, wadda shi Yasir Arafat da yake shugabancinta, bayan ya mutu aka naɗa ainihin Mahmudu Abbas, wadda har yanzu yake shugabancinta. Ka duba abin da ya faru tsakaninsu da Hamas lokacin da aka yi zaɓe a wajen 2000 and a menene, 2006, lokacin ita Hamas ita ci nasara. Bayan ta ci nasara, su ƙungiyar Fata suka ƙi da wannan nasara. Bayan sun ƙi da wannan nasara ma, ƙasashen Turawa gabaki ɗaya suka goyi bayan ita Fata ɗin, kan cewa ba su yadda waɗannan sun ci zaɓe ba, ƙungiyar Hamas sun ci zaɓe ba. Alhali kuma zaɓe aka yi tsakani da Allah, Hamas ita ta ci zaɓe, amma ƙungiyar Fata ta ƙi yadda.
Europe, ƙasashen Turawa gaba ɗaya su ma suka ƙi yadda, Amerika ma ta ƙi yadda. Ƙarshe aka ɗan yi wani yaƙin basasa, civil war, ɗan ƙaramin lokaci. To shine Hamas ta je ta ƙwace ainihin Gaza, wato zirin Gaza da Hausa, ta je ta ƙwace wannan gurin. Ya zanto ita ƙungiyar Fatah tana Dafatul Garbiya, ita kuma wannan tana Gaza. Abin da ya faru kenan, kuma har yanzu a rabe suke. A taƙaice akwai ƙungiyoyi da yawa na siyasa ne, na addinai ne, na mai, gaba ɗaya rankwacin suna nan. Ba wani abin da yake haɗa su a wuri guda. Ka gaya masu irin wannan ya za su ci nasara? Ya za su ci nasara kan Yahudawa? Yahudawa da kansu a ɗaya yake akan yaƙin Falastinawa. Ƙasashen yammacin duniya ma suna goyon bayan su, suna ba su kuɗi, suna ba su makamai. Amma ƙasashen musulmi su kansu suna jin tsoron an kafa wannan gwamnati ɗin, ƙila ta koma tana faɗa da su, musamman irin Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Bahraini, irin su Imaratul Arabiya, ga sunan suna son su ba da taimako mai ƙarfi, suna jin tsoro. Ya za su ci nasara?
Gaskiya.
So gaskiyar magana akwai dalilai da yawa da ba su ci nasara ba. Akwai, kamar da na gama, akwai ƙungiyoyi da yawa. Ƙungiyoyin nan suna nan da sunanakin su. Kuma ƙungiyoyin nan sai ka samu akwai ƙungiya ta siyasa, akwai ƙungiya kuma ta gwagwarmaya da makami. Ita kanta Hamas ɗin ai akwai Kata'ib Izzuddin Qassam, wanda su suke gwagwarmaya da makami. Wadda da Sama'ila Haniya shine shugabanta, ya yi gudun hijira ya koma Qatar, daga Qatar ya koma Turkiya, har yanzu yana can. Daga baya aka zo aka naɗa Amin Sinwar a matsayinta na siyasa. Amma kuma a shugabanta na gwagwarmaya da makami shine Muhammad Daif, har yanzu da shi ake yi. In ka je ƙungiyar Fatah ita kanta ma haka ne. Akwai ƙungiyar siyasa a ciki, akwai ɓangaren su na siyasa, akwai ɓangare na makami. Duk ga su nan da a wargaje. Kuma kowa yana ba da nasa umarni, kowa akwai da yake tafi da abubuwansa. Kuma mafi yawancin abubuwan da suke, kamar da na ga maka, babu addini a ciki. Amma in ka dubi inda za ka yi makaranan su, ka auna su da abin da mutanen Afghanistan, yadda suka yi aimin suka sako addini cikin gwagwarmayar su, a sakamakon haka suka ci nasara kan Rasha, suka ci nasara kan Amerika. Amerika ta fita shekara 5, ta fita ba mutunci, har ta bar makamanta a gurin, saboda sun sa addini a ciki, sun sa Allah a ciki, sun ce za su yi shari'a, kuma da shari'ar suke yi yanzu haka na ta kai ma duk duniya take kin su. Ka duba girman Rasha, haka ta fita ba mutunci. Ka duba Amerika, ta fita ba mutunci, saboda mai Allah ya taimake su. Babu irin wannan kungiyoyi na bata irin na wanda ba ruwansu da addini, ko kuma suna da addini amma ƙungiya ce ta biɗa, yadda Hamas suke a Falastinu. Yanzu ka duba manzo Allah shi kansa yadda ya ci nasara akan kasan Farisa da Rum a wancan lokacin, super powers na wancan lokacin. Ai addini ya kawo haka, addini ne ya rungumi Allah, Allah ya taimake shi. Ka dubi Abubakar da Umar yadda suka ci nasara akan Iraki, akan Iran a wancan lokacin, addini suka riƙe. To su Falastinawa sun ce gwagwarmayar su ta ƙasa ne, to da su ci nasara. Amma sun ci nasara kan muna so, in sun ci nasara muna so, don ba mu son mu gana kashe mata da yara da tsofaffi da wanda ba su ci ba su gani ba. Yawa, idan ka dubi abokiyar hamayyarsu ita ƙungiyar Fatah, in ka gari take tafiya, ita ta yadda ma da kasancewar Isra'ila, ta yi tirafi da ita, amma Hamas ba ta yarda da Isra'ila ba, amma Fatah ta yarda. Ka duba ittifaki da aka yi na Oslo, wadda ita Fatah, ƙungiyar Fatah ta yarda da wannan, amma Hamas ba ta yarda ba, ba ta yarda da zaman Isra'ila ma kwata-kwata ba, tana ƙoƙarin kauda ita ne a ban ƙasa. To Isra'ila ta ce ta kauda Hamas a ban ƙasa. Abin da faru kenan ake ta yi. Hata a Falasɗinawa na gaya maka, 'yan ƙungiyar Fatah ba sa goyon bayan irin gwagwarmayar da Hamas take yi. Baka gaya mai za su ci nasara, Malam Alfunu, sai ba za su ci nasara. A cikin gidan kansu ma akwai faɗa. Ƙungiyar su ga sunan kaca-kaca, wani ne ya shigo mini.
Ok, na fahimta, na ji ya ɗan ya dawo.
Ƙungiyoyi ne ga sunan kaca-kaca a tsakanin su ya su, kuma suna faɗa da juna. Ga rashin aƙida kamar yadda na gaya maka, ga bidiyoyi, ga shi rashin sa Allah a gaba, rashin sa addini a gaba. To in dai babu addini, na ruwan Allah da cikin gwagwarmaya? Sai ya bar kawai azzalumai biyu su ci gaba da faɗa. Sa addini a gaba. To in dai babu addini, na ruwan Allah da cikin gwagwarmaya? Sai ya bar kawai azzalumai biyu su ci gaba da faɗa, wanda ya fi ƙarfi ya ci ɗan uwansa. Ƙarshe kuma Allah ya kama babban azzalumin.
Saboda haka na taƙaice mu muna magana akan maganar rashin cin nasara ne da gwagwarmayar da Falasɗinawa suke yi, muka faɗi dalilinsu, amma ba ma goyon bayan su kafa ƙasarsu ba ne. Mu muna goyon baya duk yadda za a yi wanda yake ambata kansa musulmi, ko da bai san shi ba, mu a wurinmu ya fi Bayahude, ya fi wanda ba musulmi ba. Da haka wanda ya ce wai na ce ba na goyon bayan kafa ƙasan Falasɗina, wannan ƙarya ya mun, sharri ya mun. Babu a magana na, babu a rubutu na. Yawwa, babu a magana na, babu a rubutu na. Yawwa.
Na'am ya Sheikh, ai ko a cikin wannan jawabin da kai, idan mai sauraro ya fahimta zai ga babu alaka da abin da ake jingina maka. Wato anan ya Sheikh Na'am.
Babu, baya da alaka. Babu alaka.
Na'am ya Sheikh.
Na ce maka wato sharri ne na makiya. Sharri ne kawai na makiya, amma bai da alaka. Yawa, mu muna maganar rashin cin nasara ne. Kuma muna so su ci nasara din.
Na'am.
Eh? Yanzu idan ka dubi kamar yadda na faɗa, akwai bayan ƙungiyoyi da aka samu suna faɗa da juna da ya kawo rashin wannan cin nasara, sannan akwai siyasa kuma a ciki. Yanzu shine yake so in bayani ma kan siyasan da yana su cin nasara. Ka san dama da ƙungiya da siyasa Yahudawa sun fi shiga cikin su su kawo ɓarna wa mutane.
Na'am.
Wato bangon da yake tsagewa kadangare ke samun shiga shine ba kaman ƙungiya, ba kaman siyasa. Nan yanzu Yahudawa za su shiga ciki su yi barna. Yanzu al'amarin siyasa ɗin nan, in ka dubi Trump, yana cikin wanda ya ta iya ƙoƙarinsa ya ga ya daidaita ƙasashen Larabawa da Isra'ila sun ci gaba da hulɗa, sun mai da jakadancinsu. To in kuma da ya ci nasara kan haka, kuma ya kusan cin nasara ɗin, don ƙasashe da yawa irin su Imaratul Arabiya sun koma suna hulɗa da ƙasashen Larabawa. Wato Arab Emirates ɗin suna hulɗa da ƙasashen Larabawa. Irin su Bahrain ya yi ƙoƙarin kullawa, irin su Qatar ya yi ƙoƙarin kullawa, har Saudi Arabia, har ma Amiru Muhammad Salman yake cewa yau da gobe suna daɗa kusancin daidaito da Isra'ila. To daidaiton ƙasashen Larabawa na a siyasance kuma da Isra'ila, kaman an kashe gwagwarmayan Falasɗinawa ne, kashe ta na har abada, tunda da sun yanke jakadanci da Isra'ila saboda kishin Falasɗinu. To yanzu sun zo a hankali a hankali a hankali suna mai da hulɗa da ita, wadda Iran ita kanta ba za ta so a ce ƙasashen Larabawa su mai da hulɗa da Isra'ila ba. Sai sa ga Iran ta yi wuf ta mai da hulɗar jakadancinta da Saudi Arabia kwanan nan. Saboda menene? Saboda kafin Saudiya ta mai da Isra'ila, Isra'ila har ta hana mai da hulɗar jakadanci tsakanin Iran da Saudiya, to shine Iran ta yi ƙoƙari ta mayar. Sai ya zanto su kansu Falasɗinawa suna jin haushi, kamar yadda shugabansu Ismail Haniya ya faɗa, ya ce duk waɗanda suke mai da hulɗa jakadanci da Isra'ila to su fuskanci abin da zai biyo baya. Wannan gwagwarmaya nasu ba za ta fi a banza ba. Yana cin babban dalilin da aka kai wannan hari yanzu wadda ba taɓa kai irinsa ba a Isra'ila, kuma da taimakon Iran aka kai. Amma kaga Amerika sai ta fito don munafurci, sai ta ce wai har yanzu bata samu wani dalili mai ƙarfi wanda zai nuna Iran tana da hannu a wajen taimaka ma Hezbollah ba, a menene, Hamas ba. Wanda kai kanka ka sani Hamas in ba taimaka mata aka yi ba, wadda ba ta da gwamnati a hannunta, an je an matse su a tsogigin Gaza, ya da su samu wannan makami, ya da su samu har su kai wannan hari cikin Isra'ila? Da ba abin da suke shekarun ba sai konan bakin wake ne. Mutum ne zai sa bom ya je shigan Yahudawa ya kashe biyu ko ya kashe uku, shi ma ya mutu. Har lokacin malamai suka dinga cacar baki, suna ba da fatoyi daban-daban, shin abin da Falasɗinawa suke ɗin nan ya halatta ko bai halatta ba? Ƙarshe su da kansu Falasɗinawa suka daina kunan bakin wake, ta kai ma har yanzu za su iya kai hari, su kai har cikin Isra'ila, makamin su ya kai. Kaga sun samu taimako. Amma da ke Amerika munafuka ne, sai ta ce ita bata ga hannun Iran kai tsaye ba, saboda ba ta son ta yi faɗa da Iran. Kuma tun da aka ba Isra'ila ba su taɓa faɗa da Iran gaba da gaba ba. Ita dai Iran sai dai ta taimaki Falasɗinawa ɗin su je su tsokano su kashe mutum 10, Isra'ila ta zo ta kashe mutum 100. Idan sun je sun kashe mutum 10, Isra'ila ta zo ta kashe mutum 1000. Haka ake ta yi. Ita Iran ta ki fitowa a fili a yi faɗan da ita saboda tsabar shi'anci da munafurci. In gaskiya ne ki fito mana, ki fito mana. Amma sai a turo waɗannan Falasɗinawa su je su kashe mutane 10 ko mutane 100, zuwa kashe 1000. Yanzu Allah kaɗai ya san daga fara faɗa nan zuwa yanzu gidaje da aka rusa, mutane da aka kashe tsakanin mata da maza, da waɗanda suka yi gudun hijira. To me amfanin wannan?
Ka taɓa tsokano mutumin da ya fi ka ƙarfi? Kai yan uwanka musulmi ma suna jin tsoron taimaka maka a fili. Ku kanku ga saɓanin da ke tsakaninku, bayan Allah ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tattali, ku yi tanadi, akalla abokin gaban ka abin da yake da shi na makami kai ma a ce kana da shi. To amma babu, sun je sun tsokano, su zo su ɓuya, a zo ana kashe mata, ana kashe yara, kullum haka ake. Daga lokacin da aka kafa ƙungiyar Hamas a 2000 and, a 1987, don a lokacin aka kafa ta, wanda ya kafa ta shine ainihin Ahmad Yasin, wanda shi ma Isra'ila ne ta kashe shi bayan sallah asuba ya fito daga masallaci. To daga lokacin da aka kafa Hamas a 1987 zuwa yanzu, an yi yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila wajen sau huɗu. Wannan yaƙin da aka yi sau huɗu nan kuma, an waɗanda aka kashe, an kashe ninki sama da 10 ko sama da 20. Wanda aka kashe na Falasɗinawa ya ninka sama da 20 a kan na Yahudawa. Waye cutu? Kuma ƙasar tasu har yanzu bata kahu ba, ba su ci nasara ba, kuma su aka fi kashewa. Me amfanin wannan? Hausawa suka ce da muguwar rawa gwammakin tashi. To siyasa ta zo ta daɗa bata abubuwa ɗin. Siyasa ta zo ta daɗa bata abubuwa. Siyasa ta shiga. Iran ta taimake su a wannan karo saboda ta kawo harƙalla tsakanin kada a samu jakadanci tsakanin ƙasashen Larabawa da Saudiya. Ita Saudiya ita kanta kuma Amir ɗin wani na kusanci zuwa ga me? Zuwa ga Isra'ila ɗin. To duk wannan siyasa ta cikin gida da ta waje ta haifar da waɗannan fitintunu. Kuma duk in ka tattara waɗannan abubuwa na siyasa ɗin, sharri ɗin yana koma kansu Falasɗinawa ne, wanda su ma dama kamar da na gaya maka, babu aƙida tare da su, babu tsari tare da su, su da kansu ma faɗa suke da juna tsakanin ƙungiyoyinsu da ke tsakaninsu. Ƙungiyoyi ne ga sunan kaca-kaca, kowa ya bushi iska sai ya kafa ƙungiya, kowa ya bushi iska sai ya kafa ƙungiya, haka suke ta yi. Kowa wata ƙungiyar ma tana nan ba san da ita ba. To ka gani, ka gaya mu ya da yi an rarraba a ci nasara. An rarraba a ci nasara, kaga dai kaga zai wahala. Idan kun kaga ƙungiyar Fataha ɗin nan ma, ai canja mata suna aka yi. Da sunan su Almujahidun Alfalastiniyun, aka zo aka canja aka maida ita Fatah. Daga ƙungiyar Fatah aka zo aka fitar da, aka sake fitar da menene? Hamas. Daga Hamas ɗin aka zo aka sake aka fitar da ɓangaren su na yaƙi, Kata'ibu Qassam, ga sunan. Kuma kowanne yana da ra'ayi da ya saba ma juna. To ga gaya mai da ci nasara bayan Allah shi da kansa ya hana rarraba? Wala tanaza'u fatafshalu wa tashhaba rihukum. Allah ce kar ku yi ja in ja, balle ku ruguje, ƙarfin ku ya tafi. To suna ta fito da ƙungiyoyi, kowace ƙungiya da shugabanta, kuma yana karɓar wani wajen ƙungiya, wajen shugabansa. Wannan na gaba da wannan, na gaba da wannan. Ka gani? Saboda hakan nan abubuwan da zai wahala Falasɗinawa su ci nasara a wannan lokaci. Siyasa ta shiga, ƙungiyanci ya shiga, mummunan aƙida ya shiga. Ko gane ba ne? Ka duba Ikhwanul Muslim ɗin nan, lokacin da aka yi wannan yaƙi na Larabawa ɗin nan, ba waɗanda suka shiga suka ba da gudumawa irinsu kamar Ikhwanul Muslimun. Amma da ƙarshe sai suka yi faɗa, suka yi faɗa da ƙungiyar Hamas. Me ya kawo musu faɗa? Saboda ita shugabansu Ismail Haniya ya fito ya ce su yanzu ba sa ƙarƙashin wata ƙungiya a waje, su masu zaman kansu ne a cikin gida, tunda da suna ɗaukar ra'ayi daga Ikhwanul Muslimun ne. To ya fito ya wannan ikirari, ya ce su yanzu ba ruwansu da Ikhwanul Muslimun. Ya zanto Ikhwanul Muslimun suka rage taimakon su ko goyon bayan su da suke biyo mai Hamas, wadda ta kai mai ita kanta Masar da ta samu matsala da Ikhwanul Muslimun, wanda ya ja musu matsala kuma duk da Hamas, wadda haka suka saka yi ainihin ƙungiyar Ikhwanul Muslimun a matsayin 'yan ta'adda. Wadda wannan abu ba samu sauƙi ba sai lokacin da Musa Mursi wadda ya mutu, wadda shi dan ƙungiyar Ikhwanul Muslimin ne, shine.